Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik. Wanda marubuciya Hafsat A Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zama suka yi suka gaisa cike da jin daɗin zuwansu ta ce, wallahi kamar kun san zaman shirin ya ishe ni ba abokin hira. Ga yayanku sai 8 shi da ya dawo gidan nan tun ɗazun nake sake-saken na tafi part ɗinku amma na kasa don kunyar Ammi nake ji da wannan ƙaton cikin. Dariya Zara ta yi ta ce, anti me kuma abin kunya? Ni fa wallahi cikin kin nan kyau yake min. Ta faɗa tana rufe idonta. Amatullah ce ta ɗaga mata ta ɗaka mata dukan wasa tana faɗin, wallahi Zara baki da kunya, a gabana da gaban anti kike faɗin haka, ko kunyar mu baki ji ba? A to faɗa mata dai Amatullah. Cewar anti tana dariya. Harara Zara ta galla wa Amatu ta ce, ka ga ƴan rainin wayo, ke zan ji kunya? Ashe ko na rasa wacce zan ji kunya? Ashe ko na rasa wacce zan ji kunya. Anti kuma ai normal ne, ta faɗa tana kanne mata ido ɗaya suka sa dariya gaba ɗaya. Mamaki ne ya kama Taufik ganin a kwana ɗaya an gyara gidan ya zama tamkar sabo. Duk da dama ba wani abu ya yi ba, amma komai na gidan an sauya hatta fenti. Ya san ba kowa zai yi wannan aikin ba sai fafansa. Oh, wannan tsoho ya nace dai sai ya haɗa ni da wannan alaƙaƙan. A haka ya wuce ɗaya part ɗin gidan. Su Nabiha kuma suka shiga part ɗinta wanda ya ƙayatu da kayan more rayuwa. Su Anty Maryam ƙanwar Suwiti sai santin gidan suke. Don duk yadda kuka san haɗuwar gida wannan ya take su. In ka shiga gidan ba za ka so ficewa ba, iskarsa ma ta musamman ce. A ɗaya daga cikin ɗakin saman suka sanya ta, ba su wani jima ba suka juya tunda suka taho Nabiha take kuka. Har yanzu kuka take kamar ranta zai fita. Sai yanzu take ƙara nadamar amincewa da ta yi da wannan auren. Gani take ta kawo kanta da kanta kabarin da za a binne ta. Tunawa da ta yi da nasihar Suwiti na duk lokacin da ta lula duniyar tunani, ta yi ƙoƙari ta yi alwala ta yi sallah domin korar duk wani tunani da ya zo zuciyarta. Hakan ya sa ta miƙe tana haɗa hanya don wani irin yunwa da take ji. Rabonta da abinci tun jiya sai tea da ta yi ta sha. Alwala ta yi ta zo ta gabatar da sallah, sai dai tana ji tana jin bacci sannan sai da ta ji tana jin bacci sannan ta sallame. Agogo ta duba ƙarfe 11. Kayan baccin da ta sanya ta kashe wuta ta kwanta. Duk da yunwar da take ji amma haka ta ƙulle idonta ko baccin zai zo. Amma yunwa ya hana hakan. Kuka ta sanya na tausayin kanta. Don ta san da a gida take Suwiti ba za ta bar ta haka ba. Taufik da ke ɗakin da ke kusan nata har ya fara bacci, cikin bacci ya ji babansa yana ƙara jaddada masa amanar da ya danƙa masa. Da sauri ya miƙe ya sauko gadon a hankali ya fara tafiya direct ɗakin Nabiha ya nufo. Kansa tsaye yana tafe yana tsotsar lips ɗinsa. Why Papa? Ta ya za ka yanke min wannan hukuncin? Me yasa za ka ɗaura alhakin kula da waccan yarinyar a kaina? Me yasa Papa? Ka san ba zan iya cikawa ba Papa, ba na son yarinyar nan, na tsane ta Papa. Wallahi na tsane ta. Ya faɗa tare da furzar da iska mai zafi a bakinsa. Da wannan ya ƙarasa ɗakin nata. Buɗe ƙofar yayi ya shiga a hankali, wuta ya kunna. Ya hango ta can tsakiyar gado sai mutsutsuku take. Hannunta riƙe da cikinta, leɓensa na ƙasa ya kamo yana ci gaba da tsotsa. Kamar ba zai yi magana ba sai da ya gama ƙare mata kallo can cikin tsawa ya ce, "Are you okay?" Ta ji shi amma ko gezo ba ta yi ba, ta ci gaba da juyinta tana riƙe da cikinta. Ransa ne ya ɓaci don ya san sarai ta ji shi amma ta share shi. Ƙarasa shigowa ɗakin ya cikin faɗa yake faɗin, don ubanki ba magana nake miki ba, wallahi kika bari na hauro gadon nan na same ki. Na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Banda amanar ki da Papa ya damƙa min, me zai dame ni har in zo ina tambayar ki? Amma dan rainin hankali na yi magana kina ji na amma kika min banza. Ke ga 'yar iska ko? Nabiha tunawa da ta yi da halinsa ya sa a hankali ta buɗe bakinta ta ce, yunwa nake ji ya Taufik. Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka. Iska ya kuma furzarwa tare da jan numfashi domin ta sanya shi ya yi magana. Bai ko kalli inda take ba ya juya yana faɗin, mahaukaciyar banza cikin harshen Nasara.
Kicin ɗin saman ya shiga, ledar da ya ajiye wanda take shaƙe da kaji da kayan motsa baki ya ɗauka. Ya koma ɗakin, yadda ya bar ta haka ya tadda ta. Ajiye mata ledar yayi, ba ko bai ko kalli inda take ba, bai kuma ce mata ƙala ba, ya sa kai ya fice abinsa. Yana komawa ya kwanta yana mai da numfashi tare da jin zuciyarsa wasai, dan ya sauke nauyin da fafansa ya ɗaura masa. Ta wani ɓangare na zuciyarsa kuma haushi da tsanarta yana ƙara addabar zuciyarsa. A haka bacci ya ɗauke shi. Yana fita daga ɗakin da sauri ta miƙe ta sauko ƙasa. Ledar ta buɗe ta ci iya cinta, ta sha drinks, ta je ta wanke bakinta ta kwanta don bata san ta inda za ta mayar da abincin ba. Bata wani ɗau lokaci ba bacci ya ɗauke ta. To, asuba ta gari, ango da amarya. Washe gari ƙarfe 10 ta tashi, tunda ta yi sallah ta koma, yanzu ma yunwa ce ya tada ta. Toilet ta shiga ta yi wanka. Sannan ta fito ta shafa mai da powder da man baki. Wani riga da wando mai laushi maroon wanda bai dame ta sosai ba. Ta yafa ɗan ƙaramin mayafi, ta feshe jikinta da turare ta fita. A hankali take bin ko'ina na gidan da kallo. Gidan ya mata kyau, sai dai duk dube-dubenta bata hango kicin ba. Ga yunwa sai cinta yake. Hakan ya sa ta zauna a ɗaya kujerun da ke falon ta zuba uban tagumi tare da lulawa duniyar tunani. Tana a haka ta ji ana faɗin "Hajiya, Hajiya." Da sauri ta ɗago ganin wata wacce ba za ta wuce sa'arta ba a risina a gabanta. In ka kalle ta ba za ka ce mai aiki ba ce don cikin tsafta take. Sai dai ID card ɗinta ne da zai ba da shaidar hakan. Gaishe da ta sannan ta ce, "Hajiya, sunana Larai, ni ce mai aikin gidan nan. Ni nake gyara falon nan, sannan kuma ni nake yi wa sauran 'yan aikin da jami'an tsaro girki." "Masha Allah. Larai, na ce ko za ki iya nuna min inda kicin yake?" "Hajiya, wani abin kike da buƙata na je na miki?" "A'a, ki bar shi kawai, ki nuna min inda yake zan yi. Don Allah Hajiya ki sanar min zan miki. Kar yallaɓai ya zo ya ga na bar matarsa tana aiki." Dariya ma abin ya bawa Nabiha don ita ta mamance da shi. Miƙewa dai ta ce, "To mu je na taya ki." Tare suka shiga kicin ɗin, indomie da chips da egg suka yi, suna yi Larai na zuba mata zance. Dan mace ce mai surutun tsiya, duk da Nabiha ma ba baya ba. Amma yunwa ya hana ta sakewa. Ba su ɗauki lokaci ba suka gama, ta ɗibi nata ta zuba ma Larai, sannan suka dawo falo, duk da Larai ta so ta tafi. Dan duk lokacin da ta gama aiki ba ta zama a falon. Saboda abin da yallaɓansu ya sanar da ita kenan. Sam Nabiha ta ƙi barinta ta aikata hakan. Suna kammalawa Larai ta tattare wajen. Sannan ta dawo, hira ta ci gaba da mata, sai dariya suke kamar zararru. Dan Larai ba dai labarin barkwanci ba. Sai da aka ƙwalla kiran sallar azahar sannan ta tafi, ita kuma ta haura sama. Toilet ta shiga ta yi wanka ta ɗauro alwala. Mai ta shafa sannan ta zura rigar sallar ta ta gabatar da sallah, sannan ta shirya cikin atamfa doguwar riga. Ta yi simple makeup, wayarta ta ɗauka da ke ringing. Samha ta gani, cikin farin ciki ta ɗauka, bayan sun gaisa ne take tambayar ta ya Taufik. Ɓata fuska ta yi kamar Samha tana ganin ta ta ce, "Ina ruwana da wani ya Taufik, me ya haɗina da shi?" Dariya Samha ta yi sosai ta ce, "Gaskiya kan ba ruwanki da shi." Dan yanzu ta san tana faɗar wata magana yanzu za ta iya fashe mata da kuka. Hakan ta sa ta yi sauri ta miƙa wa Huda. Tana gama gaisawa da su, Sweetie ta kira ta. Sun jima suna waya a jere a jere. Ta yi waya da 'yan gidansu. Tuni ta mance da a wani wuri take, dariya take ta zubawa mai sauti. Saboda yadda Nazmar yake ba ta labari. Sam Jawad bai iya tsayawa sun yi doguwar hira ba, kamar daga sama ta ji ya ce, "Ke, ba na son hauka. Ba gidan mahaukata kike ba, a gidan mahaukata gidan masu halinki kike ba. Kina magana cikin hankali, kina magana cikin hankali." A tsorace ta juya ta gan shi tsaye a bakin ƙofa, fuskar nan tana nan yadda take kamar kullum. Baki ta turo gaba ta ce, "To ina ruwanka da ni? Ai ba ni na ce ka zo min ɗaki ba, bare ka ji abin da nake." Ta ƙarasa tare da murguɗa baki. A fusace ya kwanta, bakinta ya kama ya murɗa, wani ƙara ta saki saboda zafin da ya ziyarce ta. A fusace ya ce, "Don ubanki yaushe na fara wasa da ke? To bari ki ji, ni ba sa'anki ba ne. Wallahi na fi ƙarfinki, na miki fintinkau. Don haka ba ni wayan naki, sai na ga gobe da me za ki kira kina haukar." Ya faɗa yana wabce wayar hannunta ya zura a aljihu ya wulla ta kan gado tare da zabga uban tsaki ya bar ɗakin. Ɗakinsa ya nufa don dawowarsa kenan daga taron gaggawa da aka kiransu. Yana shiga ya kashe wayar ya cilla ta cikin kwandon wanka. Ya shiga.
Ya ɗan jima sai da ya rage cikinsa sannan ya fito. Mai ya shafa, ya sanya jallabiya, ya fece jikinsa da turare. Ya ɗauko kayan aikinsa ya fito falo. Ba kowa a falon sai AC da TV da suke aikinsu. Zama ya fara aikin da ke gabansa, wayarsa ne ya fara ƙara. Kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma can ya yi tsaki tare da ɗaukar wayar. Sallama ta yi daga ɗayan ɓangaren. A hankali ya amsa ya ce, "Ya aka yi?" Cikin kisa ta ce, "Haba dear, ya za ka ce haka bayan kai ka ce za ka kira ni anjima? Ni kuma dama na san ba kira za ka yi ba, shi ya sa ni na kira ka. Dear, me yasa kake min haka don Allah? Ka san dai ina son ka, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba kuma." Don Allah dakata Hasina. Na dawo a gajiye kuma hutawa nake son yi. Please ki rabu da ni na hutawa raina. Na ce ki daina kirana, ni zan kira ki duk lokacin da buƙatar hakan ya taso. Kina dai ji na ko? Kamar za ta yi kuka, sam ba haka ta so ba, ta ce, "I, na ji dear, sorry, ba zan kuma ba. Da kusa nake ai da na zo na maka tausa. Ina son kit." Ya kashe wayar ba tare da ya bari ta ƙarasa maganar ba. Front seat. Kamar daga sama suka ji yana cewa, "Lallai Zara, ban san baki da kunya ba sai yau. Ashe ke ma fallalliya ce ban sani ba." Ya faɗa yana riƙe da haɓarsa tare da ƙarasowa cikin falon. A hankali Nana ta miƙe ta tari mijin nata tare da masa sannu da dawowa. Da sauri ya riƙe ta yana faɗin, "Baby ba na hana ki saurin tashi wajen tarata ba ne bayan kin san ga yadda kike zama da ƙyar tashi da dabara?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Haba dear, ta ya ka dawo kuma ina kallon ka ba zan zo na tare ka ba? Ni kam gaskiya ba zan iya ba, kalan ka ga wata ko wata ka auro min." Ta ƙarashe maganar cikin sigar shagwaɓa. Hannunsa ya ɗaura a kan cikin da ya wani uban tsini ya ce, "Ɗan baba, ka ji dai abin da mominka take faɗa, ni dai ban ce zan ƙaro ba amma kullum maganar ta kenan, ka yi mata faɗa." Ya ƙarasa maganar yana shafo mararta. Da sauri ta buge hannunsa cikin raɗa ta ce, "Ka mance su Zara suna wajen ne?" Zaro ido ya yi don gaba ɗaya ya mance. A tare suka kalli inda su Zara suke amma babu su ba alamar su. Ba su san tun lokacin da ya fara faɗin "Baby, ba na hana ki saurin tashi ba." Zara ta kama hannun Amatu suka gudu. Tana gode wa Allah da ya sa ya mance shafinta, ya koma shafin matarsa. Murmushi Nana ta yi ta ce, "Kawai ka kunyatar da ni gaban bayin Allah. To ai ba ni na ce su zo min falo daidai lokacin da zan dawo ba. Ai gobe ba za su sake ba." Ya faɗa yana rungumar ta a jikin shi. Haka Amatullah ta ci gaba da rayuwa cike da farin ciki. A school ɗinsu Allah ya zuba mata farin jinin maza da mata. Hakan ya sake jawo ƙarin tsana a zuciyar su Rauda. Neman hanyar da za su kunyata ta suke amma sun rasa. Yau Rauda ta yi alƙawarin sai ta kunyata ta a idanun wanda suke kallon ta da muhimmanci. Zaune suke a gindin wata bishiya, ta hango Amatu da Zara da wata ƙawarsu Kausar. Da sauri Rauda ta miƙe ta nufi inda suke. Tana zuwa ta wabce gyalen jikin Amatu tare da hankaɗe ta da ƙarfin tsiya ta tafi lu za ta zube ƙasa. Kamar an jefo shi, da hanzari ya tare ta ta faɗi a kafaɗar shi. Ta lafe a jikinsa tana mai da numfashi. Ƙamshin turarensa ne ya tunatar da ita a inda take kuma sannan a jikin wani take. Da sauri ta miƙe. Ya yi hanzarin figo gyalen da ke jikin Rauda ya yafa wa Amatullah. Kallonsa ta yi a hankali, kyakkyawa ne ajin ƙarshe. Ba shi da tsayi sosai, yana da haske amma ba sosai ba, fuskar nashi cike take da fara'a. Cikin cool voice ta ce, "Na gode fa sosai." "Kar ki damu. Ai yi wa kai ne, amma shawarar da zan baki, ki daina kula irin mahaukatan yaran nan, irin su wannan da ta miki shirme." Ya faɗa yana nuna Rauda da gaba ɗaya kunya ta gama rufe ta. Don bata tsammaci ƙaiƙayi zai koma kan masheƙiya ba. Harara ya ɓalla mata cike da borin kunya ta ce, "Ai kai ne mahaukacin wawa kawai. Kai ka san waye ubana a garin nan kuwa? Ka san matsayin mahaifina kuwa?" Harara ya ƙara watsa mata cikin ko-in kula ya ce, "Ke 'yar gidan ɗan adam ne mai kunne biyu, ido biyu, hanci ɗaya da kuma baki ɗaya. Hannunsa guda biyu, haka zalika ƙafarsa biyu. A kowane ƙafa da hannu suna ɗauke da yatsu biyar. Kin tabbatar na masa farin sani ko?" Ya faɗa yana ɗage mata gira, gaba ɗaya wajen suka sa dariya. Zara ta kama hannun Amatu ta ce, "Kun ga mu shige Mu shige a nan, wallahi ni yunwa ta ishe ni kuma yau ban jin zan iya cin abincin school ɗin nan. Wucewa suka yi, da sauri ya biyo su yana faɗin, ni ma kuwa ba zan iya ci ba. Ko za mu je wani eatery ne mu samu abin taɓawa? Da sauri Kausar ta ce, wallahi kuwa kamar ka san abin da ke raina. A ranar Amatu ta galla mata tana faɗin, to ni dai ba da ni za a yi hakan ba, bare kuma ni. Cewar Zara tana nuna kanta. Da hanzari ya dawo gefen da Zara take ya ce, haba sister, wannan wani irin mugunta ce haka? Ya ina ji ina gani za ki sa na rasa damar da na samu a yau? Murmushi Zara ta don ta gane me yake nufi sai don tun ba yau ba ta gane take-taken shi, kawai dama ce da bai samu ba. Cikin zolaya ta ce, to ni dai babu abin da zan ce. Little sister ta amince, to ni ma na amince. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.